Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shine da kuke aiko da saƙon tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Kuma za ku aiko da saƙon tambayoyin ku akan namba 08096399266. A yau ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a nan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, na tsani matata saboda tana shiga maƙwabta babu ɗankwali babu hijabi. Malam, na sha gaya mata ta bari amma ta ƙi bari. Malam, yaya zan yi da ita?
To, daga farko dai ita wannan mata taka bata kyauta ba ƙwarai da gaske, kuma tsarin da ta ɗauka tsari ne wanda yake ba shi da kyau. A yi ƙoƙari a karantar da ita, a nuna mata cewa wannan abin da take bai dace ba. Ta fito daga gida ta shiga maƙwabta kanta a buɗe, kanta babu ɗaurin kai, balle ma maganar hijabi. To wannan ba daidai ba ne ba. To a karantar da ita, a nuna mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nasiha, ko ce Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya ku waɗanda suka yi wayanda suka yi imani, wato ka gaya wa, wato ya manzon Allah, ka gaya wa iyalanka da kuma 'ya'yanka su ringa rufe jikinsu. Saboda haka wajibi ne ki rufe jikinki. Addinin Musulunci ya tanadi haka. Matuƙar kina amsa sunan musulma, to lalle ne ki rufe jikinki. Wannan shine abin da ya kamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai da dama waɗanda suka nuna mana bai kamata mace ta zauna a haka a tsaraici ba, ko ta zauna babu lulluɓi tare da ita ba. Allah maɗaukacin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa ya gaya wa iyalansa da matansa su lulluɓe kawunansu gaba ɗaya, su rufe jikinsu. To ki zauna haka cewa baki lulluɓe ɗin ba, wannan abu ne wanda yake ya saba da shari'ar Musulunci. To idan ka bi ta ta wannan mataki na ɗaya ko wannan matakin na biyu, ina fata in Allah ya yarda a cikin waɗannan matakan lalle za a dace akan haka. Amma ba wai hukunci za ka ɗauka na duka ko hukunci na kora ko wani a'a, duka ba ɗaya. A hankali a hankali kana nuna mata muhimmancin abu. Na uku, abin da ya kamata ka yi kuma shine bayan wannan, ka yi ƙoƙarin sa ta a makaranta. Domin a makaranta a nan ne ake bayanin abubuwa na addini. A nan za ta karanta da kanta cewa ga yadda ya kamata a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Idan ba ka sami irin wannan matsalar, kana da dama ka je makarantar ka gaya wa malaman cewa da Allah matata tana yin kaza kaza, ko da baka gaya musu wance ce matata ba, ko kuma da Allah ku yi nasiha akan kaza. To na tabbatar malaman za su yi nasiha kuma za ta ji in Allah ya yarda. To a cikin waɗannan matakan guda uku da na kawo maka, matuƙar ka bi ɗaya daga cikinsu, to in Allah da za a dace a cikinsu. Ina fatan Allah ya mana jagora ya kuma taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, na yi mafarki na ajiye kuɗi naira 400,000 an sace. Da gari ya waye da na je kasuwa sai na tsinci naira 400 a ƙasa. Ya matsayin hakan?
To wannan bayi da wani matsayi illa dai kawai a kuɗi kake so ka samu kuma Allah bai kaddara ka samu ba. A nuna ma 400,000 kuma ka samu naira 400. To alhamdulillah, sai a ci gaba da addu'a. Ba mamaki 400,000 ma tana nan zuwa in Allah ya kaddara za ta zo. Amma ba wani abin nan ba ne ba. A iya fahimta ta babu wani abu da za a ce ana buƙatar sa akan wannan. Sai a yi ta addu'a Allah ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi wankan janaba a lokacin kuma zai yi sallah ko sai ya sake alwala ko kuma alwalar da ya yi a cikin wankan ta wadatar?
To, amsa ka ta ƙarshe ita ce daidai. Idan kai wankan janaba ka yi arwalla a cikin wankan janaba taka, to wannan arwallar ta biya buƙata. Ba a buƙatar kuma Sai ka sake wata arwala saboda za ka yi sallah asuba. Idan kai wankan janaba ya zama a wankan naka ba kai arwala ba, kawai haɗewa kai gaba ɗaya kai wanka, ba sai da kai arwala sannan kai wanka ba, shi ma wannan wankan a matsayin arwalar yake, domin shi ma tsarki ne. Kamar yadda arwala take tsarki, to haka shi ma wanka tsarki ne. Duk jikinka ka wanke shi ko ina, to wannan ya ishe ka ka je kai sallar ka. Idan ka fito ba sai ka sake wata arwala ba.
Ko da ya yi na soso da sabulu?
Ko da yayi na soso sabulu, ai wankan soso sabulu ai baya karya arwalla. Mutukar ba wani abu wanda yake karya arwalla ba. Daga cikin abubuwan da suke karya arwalla shine mutum ya shafi gabansa. Shafar ma ta zama dan sha'awa kai, amma dan shafa wadda ba dan sha'awa ba, ko kuma bayan hannu ne ya shafe ka, wannan duk babu wani abu. So da haka yayi wanka ka gama kuma ka sa soso sabulu ka wanke jikinka, har yanzu wancan wankan na janaba yana nan. Haka in ka fito zaka je kai sallah ka ba tare da wani abu. Inda arwalla kai ma haka, in ma ba da arwalla kai ba ma zaka iya yin sallah ka da wannan wanka, ba buƙatar sai ka sake wata arwalla daban. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum malam. Idan mace tana jinin al'ada ta je makaranta ana taƙara, za ta iya ɗaukar Alkur'anin ta yi ko kuwa?
To mace da take jinin al'ada in ta je makaranta ba za ta ɗauki Alƙur'ani ba. Shine magana raji, magana rajiha a gurin malamai, mai haila ba za ta taɓa Alƙur'ani ba. Amma wannan bai hana ka samu wani ra'ayi na biyu wanda yake nuna cewa za ta iya taɓawa ba. To amma ba shi muke magana ba, muna magana ne akan ba za ta taɓa ɗin ba. Saboda haka idan tana haila in ta je makaranta ta koma gefe ta zauna, in ma har sai ta je makarantar kenan. Wasu daga cikin malamai suna ganin tunda ba ɗauka za ta taɓa ba, cewa karanta za ta da baki za ta iya karantawa. Wasu ma na ganin a'a, ba za ma ta karanta ba kwata-kwata, abinda aka ba ta dama ta iya karanta wasu ayoyi waɗanda suke na neman tsari su ne kawai take da damar da za ta karanta. Amma idan ba ayoyi na neman tsari ba ne, to ba za ta karanta ba. Kawai abin da za ta yi kawai shi ne wato ta abin nan, ta koma gefe ta saurara ta yi shiru, ba sai ta karanta wannan ayoyi ba. Wannan shine abin da ya kamata wato ainihin ta yi. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayan ku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu.
Shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda iyayensa suka hana shi aure saboda ba shi da sana'a, kuma ya zagaye ya je ya yi ba tare da sanin su ba, kuma yarinyar da ya aura ba ta da tarbiyya?
To, ai ka ji abin da ake gudu kenan. An samu matsala guda biyu. Matsala ta farko, ai aure ba tare da sanin iyaye ba. Da yawa gaskiya iyaye su suka baro wannan matsalar ta shigo ta damu mu. Ko dai son banza ko son hutawa ya jawo iyaye suka shiga wannan halin. Mutum yana da ɗansa, ya ga ɗan yana ɗan harkoki, sai ya miƙa masa komai a hannu, sai ya zare jikinsa, ya nemo budurwarsa baka san inda ya samo ta ba, ya yi ta zuwa zance ba ruwanka, baka ba da kuɗin zance, duk wata ɗawainiya da ake ta neman aure baka taɓa shiga ciki ba. Haka zai zo ya gama komai a ɗaura aure. Wani uban ma sai ranar ɗaurin aure yake zuwa unguwar da yarinyar take, bai ma san a ina take ba. To wannan matsalar ita ce ta jawo aka samu matsala. Sai ya zama gashi nan yaran yanzu suna iya yin abubuwa da kansu, inda uban ma ba saninsa. Wataƙila baka gaya mara ba, wataƙila an gaya mara ya ce kar a yi, amma ka zagaye ka tafi ka je ka yi. To kuma gashi an ce ba ta ma da tarbiyya. To kaga tunda ba ta da tarbiyya fa, ka tabbatar fa abin da ka shuka shi zaka girba. Can ka saba wa iyayenka, huququl walidaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yana lissafa abubuwan da suke masu halakar da mutane, abubuwa guda bakwai. To bayan ya yi bayanin ashirku billahi a cikin lissafinsa sai ce wa uququl walidaini, da saɓawa iyaye. Ka saɓa wa iyayenka, su ce ga abin da za a yi, ka ce ga abin da za a yi. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya hukunta, ya zartar da hukunci, kada a bauta wa kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, kuma wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana lalle haƙƙin da yake kan ɗan adam na ya girmama iyayensa, ko kuma musulmi mumini ya girmama iyayensa, ya mutunta su, kada ya saba musu. A wasu ayar ma Allah ta'ala cewa ya wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kada ka gaya musu uffin, ko kai co kar ka ce musu, kar ka gaya musu wani abin da zai dame su. Wa qul lahumu qawlan kariman, ka gaya musu magana, magana wadda take ta mutunci, magana mai daɗi. To gashi sun ce kar ka yi, ka ce kai sai ka yi, kuma ka je ka auro mara tarbiyya. To inda matsalar take nan gaba za ta same ka, amma ba yanzu ba. Mu je ma auren ya danko, ya zauna, an ci gaba, an hayayyafa. To ƴaƴan fa da za ku haifa, to kama tudinu ne tudanu, yadda kai to haka fa za a yi maka. Wato yadda kai haka za a yi maka, wato yadda kai haka dai zai faru a gare ka. Saboda wannan ɗin za ta bayyana a gare ka lokacin da ya zama yaka 'ya'yan sun girma sun ɗaga. Idan suka girma suka ɗaga, to su ma fa in ka ce kar a yi, za su ce a'a sai an yi. In sun ce a bari, za su ce fa sai an yi. Za ka iya tunowa kai ma lokacin da iyayenka suka ce a bari, ka ki bari. Za ka tuna lokacin da kaza da kaza. Kuma yarinya mara tarbiyya ba yadda za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka. An gaya muku cewa in za ku yi auren nan ku nemi masu tarbiyya, amma ba ku kallon wannan abin da yake damun ku, ko dai wata siffa ta halitta kuke kallo, ko kuma a'a fuskar kuke kallo, ko wata kala kuke dubawa.
Sai mutum idanunsa ya rufe ya je ya ɗauko kara da kiyashi ɗaukan mara sani, sai zo ya kawo ta, ya zo ya ajiye a gidansa, kuma matsala ta same shi. Manzala sallallahu alaihi wasallama da yake faɗa a hadisi ingantacce cewa tunkahul mar'a li arba'in, ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Abu na farko limaliha, ana aurenta saboda tana da kuɗi. Wani ya ga tana da kuɗi, in ya aure ta zai ɗan samu shi ma ya ɗan murmura a ciki. Wali jimaliha, wani kuma yana aurenta saboda kyawunta da ya gani a zuciyarsa, kyakkyawa ce bari ya aure ta. Wali nasbiha, wani kuma zai aure ta yana ganin nasabarta, tana da nasaba babba, yar wane ce, yar wane ce, yar wane ce, ko gidansu manyan mutane ne, sharifai ne, gidansu masu daraja ne, gidansu masu wadata ne, gidansu makaranta ne, gidansu kwamishinoni ne, ministoci, wane ne, wane ne. To manzo Allah sallama sai ya ce walidiniha, ana aurenta kuma saboda addini. Wani dan addinin zai kalla, ba wani siffa da ya gani ko wani abu, shi kawai ya fahimci tana da tarbiyya ta addini, tana sha'awar al'amuran addini, duk inda za ta harkar addini yana sha'awarta, dan wannan yake saunanta. Sai manzo Allah ya ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. Da haka ina baka shawara ka more ka ɗauki mai addini, sai hannunka ya zama wato ainihin ya dace, hannunka sai ya dace idan ka ɗauki mai addini. Dacewar da hannunka zai za gidanka zai zauna lafiya, yaranka za ta ce su yi sallah, za ta sa su sada zumunci, duk wani abu na alkhairi za ta sa su. Amma fa in ka auri ballagaza, in ka auri irin waccan abu da ake cewa celebrities ko mecece ko me irin wa'annan abubuwan ko wata wacece, to fa za ka samu matsala a gidanka. To balle yanzu gashi ka saba wa iyayenka, kana saba wa iyaye. A wani hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce aljanna tana ƙarƙashin kafafun iyaye, da haka sai sun kau da kafafun sannan za ka shiga. Abin da yake nufi a nan, aljanna tana ƙarƙashin yadda iyaye, sai iyayenka sun yadda sannan za ka samu shiga aljanna. To mahaifinka ya mutu yana fishi da kai, don haka lalle lalle ka je ka san yadda za a bi a zauna da mahaifinka, a yi sulhu, a bashi baki, ya yi haƙuri, komai da komai ya zama magana ta wuce, yadda za a zo a ci gaba da rayuwa kuma yadda da auren nan da kai. Amma in ba haka ba, to ina jiyo maka akwai matsala a cikinsa. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu.
Amin. Assalamu alaikum malam, don Allah a taimaka min da addu'a. Ni budurwa ce, samari suna zuwa gurina, amma idan na ce musu su fito, idan na ce musu su turo ba sa turowa kuma ba sa kuma zuwa.
To, na farko dai muna yi miki addu'a, Ubangiji ta'ala ya sa wanda zai fito ɗin ya fito. Allah ya sa ki samu wanda za ki aura ɗin ki aura. Na biyu, sai ki auna ki kalli kanki. Ke kanki ba ki da matsala? Da yawa kuna faɗar irin wannan, amma kuna da matsala. Lokacin da ita budurwa mafi yawanci ana yayinta, idan ta taso balagarta ta farko ta ɗaga ta ɗan girma haka, matasa sukan yi cakanta, masu aurenta sukan taso, so suna ganin fuskarta, suna ganin ya kamata su aure ta. To a daidai wannan lokacin tana ganin kan ganiyar kasuwarta take. To in ta fara yi wa mutane wulaƙanci, ta kori wannan, ta yi bal da wancan, ta yi jifan matacciyar mage da wancan, to daga bisani kuma sai su janye, sai kaga sun ƙare, kuma sai su bata ta zama mushen gizaka. To daga nan kuma sai ga duk sa'anne sa'annanta iri irin mutanenta sun tashi, shaura ita kuma ta ƙeƙashe ta zauna. To fa a nan lokacin fa duk wanda ya zo zuwa ɗaya biyu da ya abin nan sai ya gaba, ba zai sake zuwa ba. Saboda haka shawarar da nake baki, ki auna, ba irin wannan kika yi musu a baya ba, yanzu suka zo suka wanke miki hannu a ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ban san ki ba, amma ki duba ke a karan kanki ɗabi'unki masu kyau ne. Da can sadda kike kan ganiyar ki, samari kuna harka da su, ana ta raƙashewa, ana ta rayuwa yadda aka ga dama. Duk wanda ya zo ɗaya biyu a gefe ɗaya sai ya samu labarin halinki ba mai kyau ba ne. Da haka sai gangare sai ya gudu, ba zai sake dawowa ba. Don ba wani mutum da yake so ya zo ya auri tsohuwar kwankyala, ta gama fitinar ta a unguwa, kowa ya santa a unguwa da rashin daidai, kuma ya zo ya aure ta ya aje a gida, yaransa su taso kuma ana goranta musu. Ko kai a karan kanka ma da zaka aure ta, wasu suna ma kallon banza saboda mataka sun riga sun santa. To wannan ya zai sa da ka zo ɗaya biyu sai wani ya gaya ma yarinyar nawa ba ta kaza kaza ce, sai ga mutum ya gudu. To wannan shine abin da muke gaya muku tun fari, kada ki yarda ki faɗa cikin irin wancan matsaloli. Kar ki wulaƙanta su, sannan kuma kar ki ba da kanki a gare su.
To da an samu wannan, to daga bisani mai aurenki za a nema a rasa. In kuma an sami mai aurenki, to irin dan uwanki ne. Alkhabisatu lil khabisina, marasa kyau za su kare ne ga marasa kyau, munana masu mummunar ɗabi'a za su kare ne da masu mummunar ɗabi'a. To saboda haka a shawarar da nake baki, kalli waɗancan. Idan akwai wacce matsalar ɗaya daga biyu da na faɗa daga ciki, ki ta istighfari kina addu'a, kamar yadda ni ma yanzu na yi miki addu'a, Ubangiji ta Allah ya kawo miki wanda zai aure ki. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, mutum zai iya barin matarsa ta shafa abin da mata suke shafawa domin su gyara jikinsu?
To gyaran jiki kala-kala ne. Idan kika ce gyaran jiki, ba zan iya hukunci kai tsaye ba. Akwai gyaran jiki na canza fata. Matar taka tana da ɗan duhu kuma tana shafa wasu mayamayai da wasu creams da wasu sabulai, za ta yi haske ta yi fari. Shi ma wannan suna ce masa gyaran jiki. Akwai gyaran jiki waɗanda za a shashafa wasu abubuwa a jika, 'yan ƙananan ƙuraje-ƙuraje ko kuma irin ɗan gashi da yake fitowa a jikin mutum, wannan abin duk zai fitar da shi, jiki zai santsi, jiki zai yi smooth, wannan sunansa daban. Akwai gyaran jiki watakila za a ce ko a irin pimples da suke fuska da kuma ko wani tabo ko wani abu, in aka gyara zai abin nan. To ala ayi halin da kai ka san wani irin gyara ne, don ba a yi mana bayani ba. Amma idan gyara ne na canza, na bleaching da ake cewa bleaching, wato gyara wanda yake da alaƙa ta wato canza fuska ko ai fari ko ai waye, wannan bai halatta ba. In wannan ne kwata-kwata ba wani malami da zai ce maka ya halatta. Amma idan gyara ne da yake da alaƙa da wa'incan da na faɗa, wataƙila don fata ta ɗan yi santsi, ta daina kaushi-kaushi haka, fata ta zama babu wani wato gashi-gashi a jikinta, ko ina ka taɓa ta a jikinta za ka ji santsi, wannan babu wata matsala a jikinsa ko wata damuwa. Man shafa da ake shafa gyaran jiki ne, ai ba magani ba ne ba, amma gyaran jiki ne, yana gyara fata, fata ta haske, fata ta kyau, amma baya canza fatar ta tashi daga baƙarta ta koma wata. Amma da za a bar fatar ba a shafa mai ba, fari zai gurin ya zama ba sha'awar gani. To tunda ana iya sayan mai a shafa, to ana iya shafa kowanne irin mai da zai gyara fata, matuƙar ba zai canza launi ba. In zai canza launi haramun ne. To wannan shine abin da zan faɗa insha Allah. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. A madadin Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, Malam sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ɗan uwa abokin aiki Ahmad Sulaiman, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.